Yanzu wannan magana da nake, wannan bidiyo da nake, na ɗan wani lokaci ne, zai zo ya kai wani lokacin da ma ba za a gan shi ba ma, ya riga maybe self delete saboda videos ɗin da aka yi maybe ya yawa a wannan server or whatever whatever. Lokaci ne. In ba shi nan da shekara 50, in ma misali ma ba ni da rai, da wuya ma a tarar da wannan bidiyon, na riga na wuce. Amma every minute, every second of rayuwar da na yi, idan na aikata alheri an rubuta shi, idan na aikata sharri an rubuta shi, idan na nemi gafara an rubuta shi. Saboda haka ina kira ga mata, mu ba kowa bane, iyaka mu bayin Allah ne da Allah ya sa za mu zo kuma ya ce mu yi masa ibada. Zama ki nuna wai kina da zafin kishi, ki tsaya wai ke ba abin da kika sa a gaba sai dai ki dinga raunana mutane, ki rika jiwa mutane ciwo saboda wai ke ba za ki sharing miji ba. Babu wacce ba ta da kishi, ba wannan za ki focusing a kai ba. Nakan gaya mana mata, ki yi ƙoƙari, Malam Rayyan, kina da abincin ci, kina da wajen kwanciya, yaya maganan makarantar yara? Kin ga abu guda uku nan, duk mijin da zai miki providing abinci yana da imani, saboda shi abinci ba zai yi bane a ce mun yi rayuwa kai ciyawa wannan, idan babu ruwa babu rana, ai abincinsa kenan, ba zai rayu ba, mutuwa zai. To abin da nake so mata mu gane shine, wallahi mu we are fortunate. Kamar da na yi magana na ce, ke a matsayinki na mace, you are considered as the queen of the home. Muna da a complete family system ɗin da za a ɗaura aure, za ki haihu, za a shaida. Muna da wani irin rayuwar da mutum sai ya taso daga Sokoto ya je Kano ɗaurin aure, saboda yadda muka darajanta marriage institution. Muna da system ɗin da wato addini ya sa namiji shi zai je nemo ya kawo miki. Shi sa nake gaya wa mata, kina da ci, kina da sha, kina da muhalli, yara suna zuwa makaranta. Kin ga wannan abu, basics of rayuwa, idan har miji ya mai da su priority, to alhamdulillahi. Yanzu wannan magana da nake, wannan bidiyo da nake, na dan wani lokaci ne, zai zo ya kai wani lokacin da ma ba za a gan shi ba ma, ya riga maybe self delete saboda videos ɗin da aka yi maybe ya yawa a wannan server or whatever whatever. Lokaci ne. In ba shi nan da shekara 50, in ma misali ma ba ni da rai, da wuya ma a tarar da wannan bidiyon, na riga na wuce. Amma every minute, every second of rayuwar da na yi, idan na aikata alheri an rubuta shi, idan na aikata sharri an rubuta shi, idan na nemi gafara an rubuta shi. Saboda haka ina kira ga mata, mu ba kowa bane, iyaka mu bayin Allah ne da Allah ya sa za mu zo kuma ya ce mu yi masa ibada. Zama ki nuna wai kina da zafin kishi, ki tsaya wai ke ba abin da kika sa a gaba sai dai ki dinga raunana mutane, ki rika jiwa mutane ciwo saboda wai ke ba za ki sharing miji ba. Babu wacce ba ta da kishi, ba wannan za ki focusing a kai ba. Nakan gaya mana mata, ki yi ƙoƙari, Malam Rayyan, kina da abincin ci, kina da wajen kwanciya, yaya maganan makarantar yara? Kin ga abu guda uku nan, duk mijin da zai miki providing abinci yana da imani, saboda shi abinci ba zai yi bane a ce mun yi rayuwa kai ciyawa wannan, idan babu ruwa babu rana, ai abincinsa kenan, ba zai rayu ba, mutuwa zai. To abin da nake so mata mu gane shine, wallahi mu we are fortunate. Kamar da na yi magana na ce, ke a matsayinki na mace, you are considered as the queen of the home. Muna da a complete family system ɗin da za a ɗaura aure, za ki haihu, za a shaida. Muna da wani irin rayuwar da mutum sai ya taso daga Sokoto ya je Kano ɗaurin aure, saboda yadda muka darajanta marriage institution. Muna da system ɗin da wato addini ya sa namiji shi zai je nemo ya kawo miki. Shi sa nake gaya wa mata, kina da ci, kina da sha, kina da muhalli, yara suna zuwa makaranta. Kin ga wannan abu, basics of rayuwa, idan har miji ya mai da su priority, to alhamdulillahi. Yanzu wannan magana da nake, wannan bidiyo da nake, na dan wani lokaci ne, zai zo ya kai wani lokacin da ma ba za a gan shi ba ma, ya riga maybe self delete saboda videos ɗin da aka yi maybe ya yawa a wannan server or whatever whatever. Lokaci ne. In ba shi nan da shekara 50, in ma misali ma ba ni da rai, da wuya ma a tarar da wannan bidiyon, na riga na wuce. Amma every minute, every second of rayuwar da na yi, idan na aikata alheri an rubuta shi, idan na aikata sharri an rubuta shi, idan na nemi gafara an rubuta shi. Saboda haka ina kira ga mata, mu ba kowa bane, Iyaka mu bayin Allah ne da Allah ya sa za mu zo, kuma ya ce mu yi masa ibada. Zama ki nuna wai kina da zafin kishi, ki tsaya wai ke ba abin da kika sa a gaba sai dai ki dinga raunana mutane, ki riƙa jiwa mutane ciwo saboda wai ke ba za ki sharing miji ba. Babu wacce ba ta da kishi, ba wannan za ki focusing a kai ba. Nakan gaya mana mata, ki yi ƙoƙari, Malam Rayyan, kina da abincin ci, kina da wajen kwanciya, yaya maganan makarantar yara? Kin ga abu guda uku nan, duk mijin da zai miki providing abinci yana da imani, saboda shi abinci ba zai yi bane a ce mun yi rayuwa kai ciyawa wannan, idan babu ruwa, babu rana, ai abincinsa kenan, ba zai rayu ba, mutuwa zai. To abin da nake so mata mu gane shine, wallahi mu we are fortunate. Kamar da na yi magana na ce, ke a matsayinki na mace, you are considered as the queen of the home. Muna da a complete family system ɗin da za a ɗaura aure, za ki haihu, za a shaida. Muna da wani irin rayuwar da mutum sai ya taso daga Sokoto ya je Kano ɗaurin aure, saboda yadda muka darajanta marriage institution. Muna da system ɗin da wato addini ya sa namiji shi zai je nemo ya kawo miki. Shi sa nake gaya wa mata, kina da ci, kina da sha, kina da muhalli, yara suna zuwa makaranta. Kin ga wannan abu, basics of rayuwa, idan har miji ya mai da su priority, to alhamdulillahi.